Ma na ganki, ke ma na ganki, ke ma na ganki, dakata. Ai dai ku huɗu ne ko? Ku huɗu ne? Ban isan aure ku ba gaba ɗaya ko ku a na isa. Na isa? To, ko ku ba a hankali ko kuma ku yi kanku barin gari. Yi min shiru. Yi min shiru.
Alhaji. Dole wannan. All this nyama nyama. Wannan nyama nyama. To da na wani na kawo. Ize ka ya aure wannan ya zama fair.
Ba za ta zama fes ba, ai ƙofar gidan mu izo, saboda haka ya nuna bambanci, ni ya fi so wallahi.
Ko ba gidan ku?
A'a.
Tunda ƙofar gidan mu ya tako ya zo.
Allah, wannan mai ce?
Riga ce.
Riga ce? Kun san sako ta ne wata na cire na sako?
Eh.
To wallahi haka na mai da mace.
Ya.
Allah haka na mai da mace.
Amma dai ban da ni. Haka ya mai amma ban da mu.
Saboda haka in kun gyara kanku shi kenan, ba ku gyara ba kanku.
Alhaji ka lose money.
Alhaji tafiya za ka yi Alhaji?
Hey, come, come.
Alhaji tafiya za ka yi? Zai dawo. Ta Allah ku ƙara gaba 'yan bakin ciki, daga ganin saurayina ya zo har ƙofar gidanmu dan bakin ciki ko ta tsinanniya ta ce saurayinta ne, 'yan iska bololi kazamai.
Alhaji, lafiya lau.
Ya gari? Madalla. To abin da yasa ka san na zo saboda magana ce ni ba na son kafin turo kaya na kan zo in yi magana da kaina.
Eh, wannan haka shari'a aure take, gaskiya ne wannan.
Yawwa, saboda haka abin nan in zai yiwu za a turo da kaya da kuɗin aure da komai da komai a sa rana a yi.
Eh, eh, wannan gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne.
To ni ka ji magana ta.
To wannan abu da ka zo da shi ya yi daidai. Kuma duk irin hidindimin da kake wa yarinya tana kawowa muna gani. Allah ya saka da alheri.
Amma haka ne.
Kauna ce ta kawo haka. To amma akwai wani abu ƙwaya ɗaya Alhaji nake son nuna maka.
Na'am.
Yarinyar nan wannan ibani yarinyar nan dan uwana ne, kanena ne. Shi kuma amana aka bashi a can ƙauye. To ina zo amma yanzu ya tafi Ingila course. Baya nan, amma da ni da shi duk ɗaya ne. Ni ma zan iya wakilcin yarinyar na ɗaura mata aure. To ko da za ka turo da kaya ba zan hana ka turo da kaya ba. Amma ka sani fa abin nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai mun je can ainihin ƙauye inda asalin yaran nan suke, mu je wajen mai gari. Mu gaya masa abin da ke faruwa akan wannan yarinya na alkhairi shine aure. To idan muka samu kyakkyawan fahimta tsakaninmu da can ƙauye, to in ya so sai a dawo nan a yi abin da ya kamata a yi.
A zuwa na ai mai sauƙi.
Yauwa, saboda shi harkar rayuwa ita akan aure ina da kyau a yi bincike, a bincike akan aure halal ne.
Eh, haka ne.
Waye ubanta, waye ubansa, waye iyan uwansa sauransu.
Waye zai aure?
Waye kuma mai aurenta. To Alhaji tun da aka ce kai ne ni zan yi farin ciki.
Haka ne. Haka ne, haka ne.
Allah ya tabbatar da alheri.
Madalla, madalla.
Alhaji ai wannan bai daɗi. Na shi ko yauwa, shi dai dan aure ai dole so aure.
Na gode, na gode. Eh, ƙwarai kwa.
Eh, Allah saka da
Ai na wuce ta nan gada tambura sai na hango ka.
Allah sarki ka koma gurin ba na ba ne sai dai ko kama. Kai wannan Alhaji da tonan asiri yake. To da ka gani kuma a wannan guri ina kai na wannan surutu kuma da sai sarki da yake cewa sarki da dole ba ya darajar sa.
To kin ga dai yanzu ga abin nan ya zo. Bikin yaran nan ya taso. Kin ga matar Dr. Ɗanɗano ta zo ta gaya min yadda ta samu miji ita ma. Kin ga ke mijinki baya nan na kudduba. Ni ma gashi mai gidana ya tafi kos. Kin gani? To amma duk da haka idan an tashi yanzu in an tashi kawo kayan nan za a haɗu a karɓa. Ke ma idan an tashi kawo na sha'awa haka a haɗu a je a karɓa. Ko? Yawwa, to ita ma idan an tashi matar Dr. Ɗanɗano a je a karɓa a rufa kai asiri dai.
Ai daidai, ni ba ni da abin da zan ci haka shi Allah ya zaɓa mana mana.
Shi ne, to ya za a yi, abu ne na 'yan uwantaka, duk an riga an zama 'yan uwan juna gaba ɗaya, tunda 'ya'yan mutum ɗaya ne, jikokin mutum ɗaya, kin ga dole ne a haɗa gaba ɗaya, ba a yi yau ana gidan wancan, gobe ana gidan wancan, mu rarraba hankalinmu, yaushe kai kashe kuɗi a nan ka tara kuɗin wancan.
Eh wallahi, haka abin ya yi kyau.
Allah dai ya nuna mana lokacin, Allah ya rufa asiri.
Wai akwai wani Alhaji mai kuɗi, wai yana son aure, shine sai ya ɗauke ni sai ya kai ni gurin Alhaji. Wallahi.
To kuma sai a ɗauke ki kamar a tamfa a kai ki, maimakon shi ya zo ya ganki sai dai ke a kai ki a nuna ki, haka ake yi?
Salamu alaikum.
La Umma, kin ga da wannan ma. Na ganta a
Ina yini?
Da haka
can, wai ita ma yana.
Ina gajiya.
ba gajiya. Ina maman ta?
Lafiya ta ƙalau. Ke ne muka haɗu da ke ko?
To gidansu ne, ke ma ta yana son ki?
Kuma saurayi na ne.
Wannan ai kwaɗa ne. To ai ƴar uwarki ce, ƴar ƙanwata ce.
Uwa ta Umma ya ban san ta ba.
To ai yau gashi kun haɗu.
Anti ita ne, mama, Umma ita ne anti sha'awan da ake faɗa ne.
Ha to kuma sai ki yi ai.
Ah, ai ban san ta mun haɗu da
Ashe ƴar uwata ce.
To yanzu dai magana Alhaji ta wuce, babu ita. Kin ga dai ba zai aure ki ba ya aure ta.
Sai ta haƙura ta bar min shi, dama ni nake son shi.
Dama Umma ni ban san Allah ba gaskiya.
To shi kenan, wai in ji ɓarawon tagiya. To ta ban miki, ta ci girma shi kenan?
Ina son shi.
Kai, Allah ya kyauta.
Dama Umma ce ta ce wai in zo in ga lafiyar.
Ina nan ƙalau.
To yanzu ina zaki daga nan?
Lafiya ƙalau.
Gida zan koma zan yi aiki.
To yanzu ya ɗan raka ki.
Kuma sai an jima.
To shi kenan.
Alhaji yana zuwa.
Na samu jari na da kuje millar ƴaƴana.
Ya la. Assalamu alaikum. Ya la. Sannan ku je. Kaga haka yayi wannan kayan an kawo kwatunan nan. To
Baba mene?
Baba me?
Ban gane kuna cewa baba ba.
To wayannan yaran baba, ai ƴaƴanmu ne da muka haifa du, jikokinka ne fa.
Jikoki na ne?
Bismillah sallallahu alaihi wasallam.
Hey. Na trouble. Trouble man.
Na uwarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Alhaji ya zaki na wani abu?
Kwaram.
Na'am, Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaya dai gashi nan na ba ku kusa.
Wacce ta fi kawo kuɗi cikin ku ita za ta fi kaya, wacce ba ta kawo kuɗi ciki ita ce baya.
Baba ya san masa in ya zo na samu ba sanya. Baba koya
Jari ya ƙaru, kaga jari ya ci riba. Ha, ga jari sun da lodin wani ta kowace ta da tirela tirela, baka san tirela ɗaya ne tirela biyu bane, in Allah musu baiwa har tirela uku a gidanka. Jari ya yi riba. Fa duniya aman rama sai an ja ruhu babban motsi. Alhamdulillah.
Abun ya yi yawa.
Alhamdulillah ya yi yawa ina.
Ya yi yawa.
Ya yi yawa ina jari.
Abun ya yi
Me ya za a yi? Me za a yi?
Koma.
Ba ɗan da za ka raka a gidan nan yara sun yi daidai. Ni kuwa inda duk na kai biki ko suna yanzu ka ga da ba haihuwa gida na ba za a yi yanzu. Ƙaruwa ta yi, ƙaruwa ta yi, ƙaruwa ta yi. Waye? Me?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu Alhaji ya zaki na wani abu?
Kwaram.
Na'am, Alhaji.
Na samu jari na da kuje millar ƴaƴana.
Baba sai mana mai rasa a ɗakin aure na.
Na samu jari na da kuje millar ƴaƴana.
Baba sai mana mai rasa a ɗakin aure na.
Zan batuna zan so ku dakata ku ji zance na.
Baba mai za ka faɗa gare mu dan mi amfana.
Zan bayani kan samarin uku kan a samu kurana.
Wasu min yi biyayya
Wayo kai ba ku gane ba.
Da rana.
A'a ba haka ba, ni ku tatse su ne fata na.
Yara na yi mun taho akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aure na. Baba ta tsaya ya nufin yake muna saurare.
‘Yan kuɗaɗen su ku tattaro ku kawo su in ɗaure, tunda kun ce mai ros kuke so a ɗakin aure.
Ko kai haka mai ras dukan mu za a yi mana jere.
Har da sif da Dubai da na zamani ku ji zance na.
Yara na yi mun taho akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aure na.
Wacce ta fi kawo kuɗi cikin ku ita za ta fi kaya, wacce ba ta kawo kuɗi ciki ita ce baya.
Baba ya san masa in ya zo na samu ba sanya. Baba koya mana yadda za mu yi lafazan ƙarya.
To ku saurara yanzu za ku gane fata na.
Yara na yi mun taho akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aure na.
Duk ku buɗe idanu ku dakata zan muku nuni zana ba ku salon cin kuɗin.